Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, Abba Effect. Kamar yadda ya ce, da wuri ya dawo domin su fita da Salma, bai turo direba ba, da kansa ya dawo. Ta shirya tana murna, Momi ta ce ba inda Na'im zai kai ta wani yawo. Suna yawan keɓewa. Tsoron Momi kar Salma a kuma ganin ta da ciki a ce Na'im ne ya yi mata. Bare ta ce kamar su ɗaya da aljaninta. Na'im ya yi ta faɗa masa dalilin hana shi fita da Salma. Amma Momi ta ce kawai ba na son fitar ne. Saboda ta san Na'im yanzun nan zai ƙi yarda da maganarta. Ya ce sai ya ganar da ita gaskiya. Gaskiyar magana kuma Na'im tun da yake tare da Salma bai taɓa kawo wa ransa cewar zai ko riƙe hannun Salma da niyyar yi mata wani abun ba. Dan ya ji daɗi ko har ta kai da ciki. Duk kuwa da cewa bai taɓa ganin mai kyan sura irin Salma ba. Komai nata ya yi masa, amma bai taɓa ma tunanin ko riƙe mata hannu da niyyar yin wani abu na jin daɗi ba. Kamar ƙanwarsa, blood sister, yake ganin ta. Na'im bai taɓa kai mace hotel ko wani waje daban don ya yi romancing ba, a gidansu yake kira su. Baya zuwa ko ina ya yi wani bad abu. Salma kuma tunda ta gano hakan shi kenan ta zama mai gadi. Kullum tana maƙale a corner na kusa da room ɗin Na'im. Da mace ta zo, ko wace ce, ba za ta shiga ɗakin ba. Sai ta kore ta ko ta wani hali ne. Mommy tana gani amma bata hana ta ba. Daɗi ma ta ji tunda ta fuskanci Na'im ya fara iskancewa shi ma. Nan gaba abin yawa zai yi. Momi ma Turai tana taɓa ta, in dai ba gani ta da idonta ba, kana wani abu marar kyau to ba za ta zarge ka ba. Bare ta sa ma ido har ya kai da ta maka faɗa. Sai dai ta yi ma addu'a. Sai ma idan Salma ta faɗa mata ta san gaskiya ne Salma. Ta san gaskiya ne Salma ke faɗi, shi yasa take musu faɗa. Yanzu kuwa tunda ta ga Salma na kafawa ta tsare, ta san da dalili. Na'im yanzu haushin ma Salma yake ji, ta takura masa gabaki ɗaya, ta hana shi sakewa. Kowacce duk ta raba shi da su, ko waya ya kira ba ta taɓa ɗauka. Duk wacce ya samo, in dai ya ce ta zo gidansu, tana zuwa sai ya neme ta ya rasa, ta gudu. Kuma idan ya kira back ba za ma ta yi picking ba bare ta dawo. Ya rasa mai Salma ke musu ko yaushe kamar aljana. In dai ya ce wata ta zo, sai ya ga Salma a kusa da bedroom ɗinsa tana ko danna wayar Aisha ko kwamfuta ko tana jin kiɗa. Amma ya ce sai ya gano me take wa matansa suna tserewa. Momi kuma ta ce tunda ta gano Na'im ya koma neman mata, gwara su je Kebbi ita da Dada kawai. Akwai wasu 'yan mata da dama su biyu 'yan uwanta. Na'im ya zaɓi ɗaya a ciki, shi ma Irfan ya ɗauka. A yi musu auren zumunci a ƙarfafa zumunci. Don haka Momi ta yi shiri ita da Dada suka tafi Kebbi wajen iyayen Rashida da Hamziya a nemo aurensu kafin dangin uban Na'im su zo da kansu. Kafin Momi ta je, Rahil ya riga ta zuwa, ya yi siffar manyan ƙawayen wannan yara, ya hure musu kunne kar su yarda, ya ba su dalilai masu zafi. Iyayen yaran ma ya koma dattijo, ya je a siffar abokan iyayen na ƙwarai. Ya zuga su tas ko ina sai da ya ɗaure su da hujjoji sannan ya tafi. Ba su gane ba mutum ba ne ba. Momi suna zuwa family house aka kira mata Hamsiya da Rashida, kyawawan 'yan mata, tare da iyayensu kaf maza da mata aka taru a babban falo. Ya sha alatu na alfarma. Bayan gaisuwa da addu'a, Momi ta gabatar da abin da ke tafe da su. Sai ko 'yan matan suka taɓe baki. Hamziya ta ce, "Ni dai wallahi ina da wanda nake so, baya ga haka ma me zan yi da bature wanda ya taso a Turai, wa ya san me suke aikatawa a can, sai Allah." Rashida ta ce, "Gare muna hanya. Mata ne yanzu sun lalace da son abin duniya, da an ce wani a Turai yake da zama ko ya taso ko a can ya karatu, ba ruwansu da halayensa, sai a yi ta rububi ana aure su, sai daga baya ido ya raina fata. A gansu daga shaye-shaye sai neman mata. Wasu ma abin ya fi haka, duk da ba duk aka taru aka zama ɗaya ba, ni wallahi ba da ni ba." Uban Rashida ma ya goya mata baya, haka na Hamziya ma. Can kuma iyaye mata suka ce, "Yo ma ai abin da mazaje suka ce ba ma ƙetarewa."
Halin ɗan adam kenan, kaf dangin su Momi ke taimaka musu, ba abin da ba ta musu a rayuwa, duk da cewa suna da hali su ma, amma ta taimake su da dama kan wasu abubuwa, amma suka murza ido suka ce wallahi ba za su auri 'yan ƙasar waje ba sam. Momi ta yi murmushin yaƙe ta ce ba komai, Allah ya tabbatar da abin da yake mafi alkhairi. Dada har da kuka an ci mutuncin jikokinta. Momi ta ce mene wannan? Ai ba komai ba ne, su ma suna da hujjarsu, wallahi ban ga laifinsu ba. Washe gari suka dawo gida ba nasara. Dada ta tara Na'im, Irfan, Hunaif, Aisha ta ce ba wanda za ta ɗaga wa ƙafa tunda sun lalace. Kowanne ya nemo matar aure za a yi masa, musamman Na'im da shi ne babba. Na'im ganin wata rana Salma tana hararsa tana fari da ido tare da murguɗa baki shine bai san mene a Hausa ba. Kawai ya gallawa Dada harara sannan ya murguɗa mata baki shi ma. Dada ta rabka salati tana tafa hannu tare da cewa ta tabbata Na'im ya lalace. Har rashin kunya ya koya, ni kake murguɗawa baki, ko kunya baka ji ba, keke da kai sai ka ce ɗan daudu. Suka dinga dariya banda Na'im ya ce shi kam aure ba yanzu ba. Salma ce ta fito ta sha wanka kamar 'yar shugaban ƙasa, yadda take shiga ta kece raini. Ta za ana zancen cewa Na'im sai ya yi aure. Kusa da shi ta je ta zauna ita ma kamar an ce ta zo. Dada ta gaisar da Momi suka amsa da far'a. Dada ta ce o 'yar nan, ko har ke za a haɗa a yi wa auren ne? Salma yau wai kunya take ji kuma har da yawo. Har da jawo rigar Na'im ta rufe fuskarta. Har da jawo rigar Na'im ta rufe fuskarta ya fuske abarsa yana dariya. Dungure mata kai yayi, "See this girl, zaki mini ya mutsetse da kaya." Irfan ya taɓe baki ya ce sai ka ce wata kunya ce da ita ma. Kullum cikin rashin kunya take iri-iri. An ce Hausa Fulani masu kunya ne, more especially na ƙauye. Amma wannan abun da take yi ko wanda ya je ƙasar waje ba zai yi ba. Hararsa ta ta murguɗa baki tare da juya ido. Na'im ya kalle ta abin ya burge shi ya ce ɗan ƙara yi mu gani me? Salma ta tambaya. Ya ce murguɗe ɗan nan. Murguɗe ɗan da nan ya nuna mata kumatu. Ta ce sai idan za ka bani 500. Ai kuwa kallo wanke ya ce gashi, ta yi masa guda. Tana murmushi ta ce to kalla. Ta yi masa da yawa ya ce wannan ma ya fi na ɗazun kyau. Ta ce da za ka ƙaro kuɗin sai na maka wanda ya fi wannan. Da wuri ya ce nawa? Ta ce tuke mai tsada ne wannan. Ya bata kuwa ta ƙwalla ta fi yadda 'yan ƙauye ke yi. Ta yi tafi da hannu tare da murguɗawa da yawa. Dada ce ta ɗuma mata dundu a baya, yau nake jin 'yan iskan yara. Dama haka kuke yi, amma ke kina gani maman Na'im kike ƙyale su. Lallai dole yara su lalace. Ke Salamatu, da ke zan tafi ki zauna a gidana tunda ke ma duk ɗaya kuke da 'yan Turai. Za mu ce ta tadda mu je mu. Wallahi ba zan je ba, a nan zan zauna. Ko kin kai ni sai na gudo nan gidan. Mummy ta ce ƙyale ta Salma. Wannan mai gadi ce a gidan nan. Ta dalilinta sun rage halayensu na banza. Dada ta ce ai shi kenan tunda ke kike biye musu. Salma ta ce kuma ni ba sunana Salamatu ba, Salma sunana, in ji Rahil. Na'im ya ce Rahil everything, Rahil tsinanne. Rahil Allah ya tsine masa da yawa. Allah ya tsine masa da yawa da yawa. Salma ta tuno baki ta ce kana zagin kanka ne tunda kamar ku ɗaya ai. Allah ya yaye min na yi kama da aljani ɗan iska, cewar Na'im. Dada ce ta kasa ta ce to ni dai na faɗa muku aure za ku nemo da wuri. Ko karuwa ce gwara a ɗaura da ita ku ƙarata. Salma ta raɗa wa Na'im alƙawari na da kai min a hospital wallahi ba za ka karya shi ba, na faɗa maka. Ko za ka shekara 1000 ba aure sai ka cika min shi. Amma sai idan Rahil bai aure ni ba. Ka san shi nake jira. Sai yanzu Na'im ya tuna ma da maganar da suka yi a hospital. Ya ce good. Ya ce na zauna ina jiran shegen banza ko? Tare ta kalle su tare da taɓe baki ta ce wannan kwai 'yan iska a gidan nan. Abin da suke yi kenan. Irfan ya ce ya fi haka ma. Abin da wannan ita ko sallah ba. Kafin ya ƙarasa Na'im ya buga masa tsawa. If you dare. Shiru Irfan ya yi tare da cewa na rufa mata asiri. Momi ma sai da ta harari Irfan. Salma ta ce na san me zaka ce dai bana sallah to bana yi ɗin. Idan zan shiga aljanna ka datse ƙofar magani. Na'im ya ce ya ma isa shi awa yana can yana ta kansa. Mu je yau dole dole sai kin yi ta azahar ko? Ta makale kafaɗa za ta yi kuka wai ba za ta yi ba. Ya ce to na daina kula ki ma. Kar ki ƙara yi min magana. Ta ce ai na ji ɗin akan kawai ki yi sallah. Ta ce i to sai dai idan jam'i za ka ja mu biyi tare zan bi ka. Ya ce to za a yi. Irfan ya ce an dai ji kunya.
Dada ta ce, "Na tafi gida ni, wannan gidan naku na Yahudawa ne, ba na iya yini. Ba zan iya yini ɗaya a ciki ba sai baƙin ciki ya hallaka ni." Tsohon direba ɗinta ya ja ta sai gida.
Dai an bi Na'im sallah, sun yi tare jam'i ta yi azahar, magariba da isha'i duka uku. Yau sai gori take wa Irfan ta hana shi sakewa akan ta yi sallah har uku rana ɗaya. Momi dariya ma take basu. Washe gari da rigima Salma ta tashi, ita ƙauyensu za ta tafi ta ga lafiyar Ummitu da Affanta, kuma sai ta je can Borno State wajen su Malam Musa. Tana falo tana ta shure-shure ita kaɗai, kowa ya zo ya wuce ta, ba wanda ya saurare ta. Na'im yana fitowa cikin shirin ofis ya sha kyau, ya ce, "School zan mai da ke, na ga abin naki har da iya shege. Ƙauye sun ce ba sa son ki. ‘Yar iska ke." Ya ce, "Ni na shanye ka na baka baby fa." Wai tuna mata yake su Ummita sun ce mata ita karuwa ce take yi, kuma sun ce shi ne ya mata cikin. Salma ta ce, "Kai, ba a cewa cinyewa, iskanci ne fa. To faɗa min sunansa da Hausa." Ta rasa me za ta ce, ta yi shiru, ta ce, "Amma ka canza word ko in English ne ka faɗa better akan da Hausan nan." Na'im ya ce, "Shi ma Turancin dan ba yare naka ba ne, amma idan naka ne zaka ce ya yi bad da yawa word ɗin." "To na ji, ba ni kuɗin mota zan je ƙauye na dawo." "Mu je direba ya kai ki." "So kake su ƙara ce min ‘yar iska? Kawai ka bani kuɗi na je a taxi." "Alright, je ki shirya." Tana shiri ta fito tare da yi wa Momi sallamar cewa za ta dawo wata rana. Ga kayanta nan, ba za ta ɗauki komai ba. Suna fita direba ya tsaida taxi ya biya mata drop ta shiga ta wuce, shi kuma ya tafi wajen aikinsa cike da tunanin Salma kar fa ta ɓace ko ta ƙi dawowa gidansu.
Maimuna matar Hashim har yanzu burinta ta kai wa Malam Musa ƙarar Hashim ya takura mata. Sai ta je ta dinga shan magungunan mata, kuma idan ya maƙale mata ta zo cikin gida tana terere da shi har da kai ƙara wajen malam. Yau ma tun jiya Hashim yake ta abu ɗaya har kuka ta yi, aiko tana yin wanka ta fito sanye da hijab. Ta je har zaure wajen Malam Musa yana hutawa suka gaisa. Ta ce, "Malam, ni dai ba zan iya ba." Ta fashe da kuka, dama tuni ya gano ƙarar da ta kawo. Da masifa ya ce, "Haba Maimuna, wai ko baki da ilimi ne ke? Haka kika ga wasu matan na yi, ko kunya ba kya ji? Yaro fa haƙƙinsa ne, da hannuna na biya sadaki. Mene auren to? Ya kike so a yi miki? Ina ganin ki mai hankali. Wancan lokacin na goya miki baya, banda wannan kam. Yaro ba abin da ya dame ni. Idan za ki iya zaman aure ki, idan ba ki yi ga hanya nan, tashi ki bani waje." Da gudu Maimuna ta koma wajenta ta faɗa bai ta dinga kukan munafurci. Malam ya ce, "Ja'irar yarinya, ai gwara na nuna mata ni ma ɗan zamani ne, in banda iskanci wani wahala take sha, munafukai suna so suna kaiwa kasuwa." Da yamma kuwa Maimuna ba a fito majalisar matan gidan da wuri ba, sai da ta gama komai ta fito tana cijewa, tana ɗingishi tare da nishi. Matar Shehu ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni." Salma, an sauka lafiya a ƙauye kamar irin ba matsala. Ta sallami taxi ta shige gidan Abba tana ƙwala sallama. Yamma lis, Abba yana saman tabarma shi da Ummitu sun zuge tsinken tsire ga yogurt a gabansu, yau daɗi ake sharɓa. Suna jin muryar Salma takaici ya kama su. Nan Ummitu ta ce, "Mai baƙin hali ce ta dawo, ko ga mana talaucinta, shi yasa babanta ya rasu a wajen gadi." Ɗauke ledar naman ta tare da turawa a bayanta. Abba ya miƙe cike da masifa, Ummitu tana taya shi. Muzuran da suke kiwo na gidan ashe ya zo jikin Ummitu, ya arba da naman a bayanta haba. Ya fara dinner da shagali, kafin ka ce me ya cinye naman tsiren tas yana lashe baki. Har kulun naman bai bari ba, ya lashe komai. Sannan ya miƙa ya juya ya tafiyarsa. Ummitu ana ta balbalawa Salma masifa ta bar musu gida. Ta bar musu gida, wallahi ko zama ba za ta yi a gidansu ba. Nan Abba ya gaji da haƙurin da take bashi, sandarsa ya sura ya kifa Salma har wajen gari suna zuba gudu. Ya rufa wa Salma har wajen gari suna zuba gudu da tsere. Salma ga nacin tsiya, bakinta baya shiru, still tana gudu tana, "Abba ka yi haƙuri." Tana dariya kuma har sai da ya raka ta har gefen titi. Sannan ya dawo gida ya ƙyale ta yana ta zage-zage. Tana ta maida numfashi da ɗan guntun hawayenta tana dariya. Bugul sai ga Rahil yau da kansa ya zo a dalleliyar uwar mota. Tunanin Salma ko dai Na'im ne ko Rahil, ta rasa ganewa. Murmushi ya sakar mata na burgewa tare da kallon so mai ratsa zuciya. Nan ta gane Rahil ne.
Buɗe gaban motar ta shige suka ɓace ɓat sai a Borno. Aka tsinto Salma ƙofar gidan 'yan uwanta can nesa kaɗan. Shehu ya gane ta, suna haɗa ido ya galla mata harara. Ita dariya ma ya bata yanda ya muni. Yanda ya mugun muni da ya yi harara, sai ko ta sheƙe da dariya. Shehu ya ce, "Za ki ci ubanki, za ki ƙara su ne." Salma ta san ba su ma haƙura ba, kawai ta murguɗa wa Shehu baki, ta riƙe ƙugu ta harare, sannan ta yi tafi da hannu. Haka Malam Musa ma yana fitowa Shehu ya nuna masa abin da Salma ke yi can nesa. Malam ma ya kalli Salma ya nuna ta da yatsa, "Za ki ci ubanki ne, akwai lokaci." Salma ta ƙara murguɗa baki da ƙugu tana riƙewa tana murguɗe shi. Ta ce, "He, dama ba haƙuri na zo baku ba, tsokanar ku kawai na zo na yi." Wuuu ta musu gwalo ta yi tafiyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.